Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraro.
Lokacin da macijiyar da kadan suka ji sun galabaita ainun domin sun sha ruwa sun gaji kuma jiki ya jikata, sai suka saki junansu ba shiri suka faɗo daga cikin ƙoramar. Konnansu ya koma gefe ɗaya, a sannan kuma konnansu ya rikide zuwa ainihin halittarsa ta bil'adama. Gashi dukkansu suna haƙi kamar ransu zai fita, ko miƙewa tsaye ba sa iya yi. Haka suka tsaya suna kallon kallon juna kamar za su cinye kansu har ya zuwa kimanin daƙiƙu 160, sannan suka miƙe a tare suna yin murmushin mugunta. Boka Zainu ya dubi sarkin yaƙi Amzat ya ce, tabbas ka samu babban shiri. Gumurzon da muke yi yanzu ya tabbatar min da cewa ba za mu iya hallaka junanmu da ƙarfin sihirin tsafi ba. Don haka yanzu lokaci yayi da za mu jarraba juna da ƙarfin damtse. Daman kai kaɗai ne jarumin da ban taɓa yin gumurzu da shi ba gaba ɗaya a wannan nahiyar tamu daga cikin fitattun jaruman da suka yi shuhura. Sada Boka Zainu ya zo nan a jawabinsa, sai sarkin yaƙi Amzat ya kamu da mamaki kuma ya dube shi cikin alamun rashin yadda ya ce, yaushe ne ka fafata da gaba ɗayan fitattun jaruman wannan nahiyar tamu? Kuraji wannan batu sai Boka Zainu ya bushe da dariyar mugunta sana ya ce, ashe ka manta da jarumi mai baƙar hular ƙarfe kenan wanda ya hana ka amsar kambun gasar jarumta shekaru 7 da suka gabata a can birnin Shamshal? Kurajin wannan tambayar sai mamaki ya ƙara turnike sarkin yaƙi Amzat, yana mai nuna Hizainu da ɗan yatsansa cikin alamun kaɗuwa ce, daman kai ne wannan jarumin mai baƙar hular ƙarfe wanda har aka gama gasar babu wanda ya ga fuskar shi? Boka Hizainu ya gyaɗa kai ce, tabbas ni ne wannan jarumin, kuma ka sani cewa ragas muka yi ni da kai a wancan gasar babu wanda ya tafi da wannan kambu. Abinda nake nufi ba mu yi yaƙi gaba da gaba ba, shine ba mu yi yaƙi ido na kallon ido ba, sai yanzu za mu yi. Lallai yau ne za mu fidda raini a tsakaninmu. Gama faɗa hakan ke da wuya sai Boka Zainu ya miƙe tsaye yana mai zara takwabinsa kuma ya buɗe hannayensa yana mai kallon sarkin yaƙi Amzat ya ce, maza ka miƙe mu fafata. Ba tare da wata gardama ba sai sarkin yaƙi Amzat ya miƙe tsaye shi ma ya zara takwabin yana mai gyara tsayuwarsa, sannan ya dubi Boka Hizainu ya ce, tabbas ka burge ni da ya zama cewa kai baka fito ba sai da ka shirya. Ai ba a samun duniya a banza, sai dai kash baka kama turba mai kyau ba, domin zalunci baya ɗorewa. Ka tambayi masana tun daga farkon wannan duniyar kawai yanzu babu wani azalumin sarki ko boka ko kuma jarumin da ya dawwama a doron ƙasa, sai dai kawai ya ci zamanin sai shuɗe kamar bai taɓa wanzuwa ba. Amzat na gama faɗin hakan sai afka Boka Zainu suka kace da sabon masifaffen yaƙi. Wohoho, idan tsohon hannu ya haɗu da takwaransa dole ne a ga tagu. Wayo ga mai makircin yaƙi kuma dole ne a ga ƙwarewa, jajircewa da sanin dabarun salon yaƙi kala-kala. Ma'ana sai gashi suna kai wa junansu sara da suka cikin zafin nama, gami da naushi da bugu da hannu da ƙafa da kuma yin tsalle-tsalle, suna yin alkafira, suna shallake juna tamkar sun kasance tsuntsaye masu fuka-fukai. Inda a ce akwai 'yan kallo a lokacin da ake wannan baƙin gumurzun, to da ihunsu da shewarsu ne zai cika dajin gaba ɗaya, domin ba su taɓa ganin jarumta da jarumtaka irin wannan ba. Bugu da ƙari, duk wanda ya tsaya yana kallon wannan fafatawa to ba zai taɓa samun nutsuwa da kwanciyar hankali ba, saboda bala'in da ke faruwa a wajen zai iya samunsa kuma ya sami duk wata halitta mai rai da ke wajen. Kamar yadda ake wannan yaƙin a ɓangaren sarkin yaƙi Amzat da Boka Zainu, haka abin ya kasance a ɓangaren sarki Zamaru da su Yarima. Amma ko da aka shafe awa guda ana gumurzu sai labari ya sha bamban, komai ya sauya. Ba komai ne ya haddasa hakan ba face alamar gajiya a jikinsu. Amma shi sarki Zamaru sai ya zama cewa a sanan ne yake jin sabon ƙarfi a jikinsa. Hakan ne ya tabbatar musu da cewa ya fi su samun horo a jikinsa na jarumta da kuma juriya da daɗewa ana gumurzu. Al'amarin da ya dugunzuma hankalin Yarima kenan, domin ya tabbatar idan aka ci gaba da wannan gumurzun haka har tsawon wata rabin sa'ar, to ko da bai samu nasara a kansu ba, to zai musu babbar illa.
Nan fa Yarima ya soma tunanin dabarar da ya kamata su yi don ceto kansu da kuma samun nasara akan maƙiyinsu. Yana cikin wannan tunanin ne Sarki Zamaru ya shammace shi, ya yi wata irin katantanwa a tsakiyarsu tamkar an murza mazari. Aikwa sai nasarar yankan Lashmin a cinyarta, kuma ya yanke Yarima a kafaɗarsa ta hagu. Duka su biyun sai suka kwala ihu sakamakon zafi da zogin da suka ji a lokacin da jinin ya feshi daga cikin jikinsu. Ko da Sarki Zamaru ya ga ya samu wannan nasara, sai ya ƙara yunƙurin cin zafin nama da shammata. Ya kawo Yarima suka da takobi a ciki, ita kuwa Lashmin ya kai mata suka a gadon bayanta. Ko da Lashmin ta ga takwabin za ta soke Yarima, sai ta yunkura da dukkan ƙarfinta ta sha gaban Yarima. Aikwa sai tsinin takwabin ya soke ta a saman kafaɗarta ta baya, ɗaya takwabin kuma ta soke ta a gadon bayanta. Ya zama na kenan ta kuɓutar da rayuwar Yarima. Kawai sai ta durƙusa ƙasa cikin mugun yanayi mai kama da suma. Ganin yanayin da ta shiga ne ya saka Yarima ya kurma uban ihu mai firgitarwa, ya daka tsalle sama ya doki ƙirjin Sarki Zamaru da ƙafafunsa biyu. Saboda ƙarfin dukan sai da Sarki Zamaru ya yi tsalle sama da baya tamkar an janye shi da ƙugiya, ya faɗi can gefe ɗaya. Kafin ya miƙe tsaye sai ya ga wata guguwa ta lulluɓe Yarima da Lashmin, ta yi sama da su sun lulluƙa, kafin ƙiftar ido sun ɓace ɓat. Ko da Sarki Zamaru ya juya ya dubi wajen da ake gumurzun tsakanin Boka Hizinu da Amzat, sai ga babu sarkin yaƙi, sai Boka Hizinu yana tsafe-tsafensa don ya ga inda Amzat yake, amma abu ya gagara. Ko daga haka sai Sarki Zamaru ya taƙarƙare ya kurma uban ihu cikin tsananin baƙin ciki. Wannan shine abin da faru tsakanin su sarkin yaƙi Amzat da kuma Sarki Zamaru a lokacin da suka kawo musu farmaki na farko a cikin farautar da suke musu. Al'amarin Gimbiya Musaira kuwa, lokacin da ta hau wannan tsuntsu na sarkin yaƙi Amzat ya tashi da ita sama ya lulluƙa cikin gajimare, sai ta tsala gudu da ita, suka yi ta keta gajimare ba sassauci har tsawon kimanin rabin sa'a. Kawai sai gani tai sun iso wani babban daji mai tarin ni'ima. Akwai bishiyoyi kala-kala gami da tarin 'ya'yan itatuwa na ci iri-iri, ƙoramai kuwa da koguna ga sunan birjik gami da manyan duwatsu da tsaunuka. Kwatsam sai Musaira ta hango wani babban gida ginin dutse da dutse a tsakiyar dajin. Shi dai wannan gidan an yi masa gini na ƙawa wanda komai isar mai mulki ko attajiri sai an burge shi. Kai tsaye tsuntsun ya tunkari ƙofar wannan gidan, ya durƙo ƙasa ya sauka bisa turba. Da farko sai Musaira ta firgita bisa ganin wani ƙaton gwaggon biri ƙiƙam a ƙofar gidan. Tunda ta zo duniya ba ta taɓa ganin gwaggon biri mai girman wannan ba, domin tsawon shi ya kai kamu 33, kuma faɗin ƙirjinsa ya kai kamu 6. Can sai ta tuna ai sarkin yaƙi Amzat ne ya saka aka kawo ta wannan gidan. Don haka sai ta ji hankalinta ya kwanta, ta cire dukkan tsoro daga cikin zuciyarta. Ba tare da wata fargaba ba sai Musaira ta yunkura domin ta sako ƙasa daga kan tsuntsun da take zaune, amma sai ta kasa saboda nisan ƙasa daga kan tsuntsun. Inda ce za ta darko za ta iya karyewa ko kuma ta samu targaɗe. Bisa ga mamaki sai ta ga wannan ƙaton gwaggon biran ya tunkaro ta. Da zuwan shi gaban wannan tsuntsu sai ya miƙa hannunsa ya kamo kafaɗin Musaira ya ɗauko ta cak, ya sauke ta ƙasa a hankali, sannan ya wuce gaba zuwa cikin wannan gidan tana biye da shi. Gidan yana da zurfi sosai, sai da suka keta ta cikin fadoji biyar sannan suka iso wani babban falo wanda ya ƙawata ainihin. Duk irin ƙawar da aka shirya a gidan sarautar Sarki Zamaru sai gashi ta zama 'yar ƙauye a cikin wannan gidan, domin ƙawar ta ninka ta gidansu sau uku. Nan take Musaira ta yi arba da abin da ya yi tsananin kaɗata da ba ta mamaki wanda ba ta taɓa gani ba. Ya yi tsananin kaɗata ba kuwa ta gani ba face Kimaratu tana tsaye a wajen wani faffaɗan teburi wanda ke cike da kwanukan abinci kala-kala. Ƙanshin abincin ya cika falon gaba ɗaya. Da isowar gwaggon beran tare da Gimbiya Musaira, sai birin ya risina ga Kimaratu, sannan ya juya ya tafi ya bar su su biyu kacal a tsaye. Kimaratu ta risina ga Musaira cikin biyayya ta kwashe gaisuwa, sannan ta ce, "Barka da zuwa ya shugabata, ga kujera ki zauna ki fara cin abinci kafin sarkin yaƙi su dawo." Sada ta ji wannan batun sai ta dubi Kimaratu cikin tsananin mamaki ta ce mata, "Ya aka yi kika tabbatar da cewa za su dawo nan a raye? Ni kaina ban ɗauka zan zo nan wajen a raye ba, kuma yanzu babu wanda ya san halin da suke ciki tun da Sarki Zamaru da Boka Hizinu sun tare su." Kwarce wannan batun sai Kimaratu ta bushe da dariya. Al'amarin da ya ƙara baiwa Musaira mamaki kenan. Maimakon ta ƙara ba ta amsa sai ta kama hannun Gimbiya Musaira ta ja ta zuwa kan kujera ta zaunar da ita, ta zuba mata abinci ta ce mata, Ya shugabata, ki soma cin abinci domin ki samu nutsuwa, sannan sai mu hira cikin kwanciyar hankali ba tare da wata gardama ba. Sai Gimbiya Musaira ta fara cin abincin, ita ma Kimaratu sai ta zauna ta zuba wa kanta abincin ta fara ci. Tsawon 'yan daƙiƙu suna cin abincin, ɗayansu bai ci uffan ba. Daga can sai Gimbiya Musaira ta ajiye cokalin ta daina cin abincin. Ko da Kimaratu ta ga haka, sai ta ajiye nata cokalin ta dube ta ta ce mata, "Shugabata, tunanin me kike yi ne?" Musaira ta girgiza kai ta ce, "Na yi babban kuskure da na baro su Yarima a wancan dajin, kamata na tsaya a yi komai akan idona." Ko da wannan batu sai mamaki ya turnake Kimaratu ta ce, "Ke kuwa menene dalilin da yasa kika ce kin yi kuskure da kika baro su Yarima a can dajin?" Musaira ta ce, "Akwai abin da nake zargi nake son na tabbatar da shi. Ki haƙuri, ba zan iya sanar da ke wannan al'amarin ba, amma idan lokacin da ya dace ki sani yayi za ki sani." Ko da wannan batu sai Kimaratu ta kasa gane abin da Musaira take nufi. Don haka sai ta sake buɗe baki da nufin ta yi wata tambayar, amma sai Musaira ta tar numfashinta da cewar, "Washin idan ban da biri babu kowa a cikin wannan ƙaton gidan?" Kimaratu ta ce, "A'a, akwai hadimai, amma ba a ganin su sai idan lokacin aikin su yayi. Da zarar sun gama za a neme su a rasa. Shi kuma wannan biran duk rana da dare yana nan baya kusawa ko ina saboda shi ne mai gadi." Musaira ta ajiye zuciya ta ce, "Ni dai hankali na bai kwanta da zaman mu a nan ba, saboda na fahimci shirin mahaifina da na Boka Hizinu ya wuce tunanin sarkin yaƙi Amzat, domin kuwa za su iya kawo mana hari har nan ɗin a koyaushe. Ni yanzu ma zuciya ta bugawa take yi da ƙarfi saboda tsoron abin da ka iya faruwa ga su Yarima." Kafin Musaira ta gama rufe bakinta sai suka ji an turo ƙofar falon. Cikin kaɗuwa da firgici suka waiga domin su ga suwaye suka turo wannan ƙofar.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube. Mun gode.